Assalamu alaikum wa rahmatullah. Satin nan da ya wuce akwai wani bawan Allah da ya kira ni dangane da wata takaddama da take faruwa tsakanin wani bawan Allah da kuma mahaifinsa. A yadda aka bani labarin, yaro ne mahaifinsa ya ɗauki ɗawainiyar rayuwarsa kamar dai da dukkanin uba wanda ya san ciwon kansa yake yi. Kuma ga dukkan alama mahaifin nasa mai wadata ne, ya kai shi karatu ƙasashen waje. An gaya mun ƙasar, na manta daga cikin ƙasashen da aka ce an kai shi, wanda aƙalla ƙiyasi abin da aka yi, mahaifinsa ya kashe masa wajen sama da miliyan 30 wajen ya karatu, har ya zama cikakken medical doctor. To sai ya dawo gida, ko har aka ɗauke shi ma aiki a ƙasar, ya fara aiki a can ƙasar. To sai ya zo da zumma zai yi aure. Da ya zo da zumma zai yi aure, sai ya gaya wa mahaifinsa yana so ya auri yarinya wacce suka haɗu a Abuja. Ina faɗar kamar yadda aka gaya mun cikin abin da nake iya tunawa. To sai shi mahaifin ya ce masa, a'a ne, ni ina ganin 'yar Abuja ba ta dace da kai ba, saboda irin waɗannan yaran, ko ba duka ba, amma mafi yawa akan samu ƙarancin tarbiyya tare da su, suna yi wa sauran al'umma kallon gidadawa, ba su waye ba. Ma'ana dai mahaifinsa ba hana shi aure ba, amma dai shawara ce yake bashi. To a zahiri shi yaron sai ya nuna kamar ya yadda. To a ƙarshe da ya tafi sai ya je aurensa ma mahaifin bai sani ba. Aka yi aure, aka yi komai, koma ya tafi da matar ne ko yaya ne. To a ƙarshe sai labari ya biyo ta baya, ko ka su iyayen matar, dan lokacin da ya je auren ya nuna musu mahaifinsa ya yadda, ya amince. To amma sai daga baya sai kuma ta bayyana mahaifinsa ma bai sani ba. To kun san a 'yan kwanakin nan da suka wuce mun yi ta magana musamman a fassara hadisin Abdullahi dan Abbas, kissar Annabi Ismail ya yi aure Ibrahim bai sani ba. To shine su dangin matar sai suka ɗauki wannan karatun sai suka kai wa baban, sai ya ji. To shine shi kuma baban sai ya sa wani amininsa ko makusancinsa ya mun magana, shi kuma muna da sanayya da shi. To a nan abin da nake so in ce shine, kai wannan ɗa ka yi kuskuren fahimta. Ai a karatunmu ba inda muka ce Ibrahim ya ce wa Ismail auruwance ya ƙi aura. Abin da kawai mu a karatu muke nunawa, Ismail ya yi aure Ibrahim bai sani ba, amma kuma wannan bai hana halaccin auren ba. To amma da Ibrahim kuma ya zo ya ce Ismail sakattafa, ya sake ta. In za ka yi adalci sai ka yi amfani da hadisin gaba ɗayansa da fassarar da muka bashi. Ko yanzu ina faɗa zan nanata, ba inda shari'ar musulunci ta ce sharaɗi ne kan aure inganta sai da uba. A'a, shi namiji duk wanda ya je karɓan masa aure sunansa wakili, amma shi shine waliyan kansa da kansa. Mace ita ce aurenta baya yiwa sai da wa? Waliyinta. To amma iyaye suna da power su sa ka saki matarka, musamman in suna da hujja karɓaɓɓiya jajirtacciya, ba su da wata, ba ka da wani dalili na ka saba musu, ba su gaza ba wajen gamsar da kai hujja ta rashin nagartar matar, kamar yadda shi wannan uba ya faɗa. Kuma wannan abin haka ne. Yanzu kwanan nan aka gama kes ɗin wacce ta kashe mijinta da kaza da kaza. A ina aka yi shi? Abuja. Ni na sani, ganau ne ni ba jiyau ba, da yawan matan Abuja suna da wata ɗabi'a, ban ce duka ba. Shi yasa in mazansu za su ƙara aure sai sun ko su kaɗa su su tafi Ingila Ko su yi mata wayo ta tafi Dubai ko a kai ta umara, sannan a yi auren. Amma wani abu da suke gani a TV suke kuma ɗabbaƙa shi, da ka ce za ka yi aure sai ta banka wa gidan wuta, duk dukiyar da take cikin gidan sai ta lalace saboda tsabar ƙeta da muguntar hali. Wannan ba ɗaya ba, ba biyu ba, wannan kes ɗin ya faru a Abuja. Ko kuma ta ɗauko ƙarfe ƙatoto irin yadda suke gani a TV, komai sai sun sauke shi a ƙasa na gilas. To duk uban da ya san wannan, banda waɗansu abubuwan da ba wannan ba ta fuskar auratayya na ƙarancin tarbiyya ga mafi yawan 'ya'yan Abuja, ba mu ce duka ba, idan ya ce ɗansa kar ya auri 'yar Abuja, ya yi laifi? Da haka ku waɗanda kuke ƙoƙari ku kafa hujja da karatunmu don ku yi wani abu ba daidai ba, mu karatunmu ba nan ya dosa ba. Kuma kai ba za ka gane wannan karatun ba sai ka haihu kai ma. Ai yanzu ba za ka gane ba. Yanzu soyayya ce ta rufe maka ido saboda baka da tunani, baka da hangen nesa. Ita mace kowace ce ita ana canja ta, ba a canja iyaye. Bari in kawo maka nassin hadisin Abu Darda cikin Sunan na Imam Tirmizi. Wani mutum ne ya zo ya gaya wa Abu Darda, ya ce uwata ta matsa min sai na saki matata, ni kuma ina son ta. Ba ma magana auren ba, ta ma zama matar, a sake ta uwa ta ce a yi. Abu Darda ya ce to ni kuma na ji manzon Allah ya ce alwalidu awsatu abwabil janna, uba ko uwa su ne tsakiya, a tsakiyar ƙofar shigar ka aljanna take. In ka bi su su kauce ka shiga, in ka ƙi bin su kuma su tsaya tsaye ƙiƙam, kuma ba za ka shiga ba. Ina tunanin mai tunani zai je a irin wannan zamanin? To ko a zamanin dama mai hankali ya zaɓi mata akan ubansa, ya zaɓi mata akan uwarsa? Matar da soyayyar da take maka ko ta gaske ce, a gobe za ta iya canja. Mu ɗauka ma ta gasken ce soyayyar, gobe za ta canja. A ba ka taɓa ganin uban da yake son ɗansa gobe ya zama yana ƙinsa? Uwar da take son ɗanta gobe ta zama tana ƙinta? Ka taɓa jin inda shari'a ta ce kai ka bi matarka? Sai dai ita ta bi ka, amma iyayenka kullum sai dai a ce ka yi me? Ka bi su, ka bi su. To da haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam duk sun gamsu da cewa iyaye, kamar yadda zahirin nasosin shari'a suke nunawa, iyaye nagari da hujjoji a hannunsu suna iya kashe auren ɗansu, sawa'an maza ne su ko mata, maza ne su ko mata. A lokacin da nake karatun, in ba ku manta ba, na kawo asar ɗin Abdullahi ɗan Umar da babansa Umar. Sayyidina Umar ya ce da Abdullahi, ka saki matarka. Abdullahi ya ce ni ina son matata, to amma tunda Annabi yana nan, inda ba ƙasa nan ake gaddama kokawa. Sai tafi ya je kai Umar ƙara, ya ce babana ya ce in saki matata. Kai tsaye manzo Allah ya ce bi babanka, sakata. Da haka malamai sun tabbatar da cewa in iyaye suna da hujja gamsasshiya suna iya kashe aure ma, ballantana ɗaura shi. Kuma kai bawan Allah, irin wannan alherin da aka yi maka, wannan shine tukuici da ya kamata kai wa iyayenka? Bai kamata ba. Addinin Musulunci cike yake da cewa ‘ya'ya su bi iyaye, ‘ya'ya su nemi albarka a wajen iyaye. To amma a lokaci guda addinin Musulunci bai ce iyaye su kuma ba tare da hujja ba, ba tare da dalili ba, don son zuciya su tursasa 'ya'yansu ko su hana su auren wanda suke so, matuƙar ba su da wani aibi ko ba su da wata illa. Wannan shine abin da bayanai na suka fi karkata a lokacin karatu. Wani uban haka kawai zai hau kujeran naki ya ce baya son wance. Me dalili? Babu dalili. To a irin nan sannan kuma shi kansa zaka ga uban akan son zuciyarsa yake magana. Na sha buga misalai na ce mana kamar faɗan makiyaya da manoma, ko kamar bambancin mahauta da kwarawa masunta, a ce ba a aure tsakani, ba inda Allah ya haramta. Ko kuma a ce ai kakan yarinyar mun taɓa faɗa da shi. To ai faɗanka da kakan yarinyar so ake kusasanta, ba so ake ci gaba ba. Kuma ya za a yi faɗanka da kakanta ya shafe ta? Wala taziru waziratu wizra ukhra. Amma magana ba su da tarbiyya, wannan ba irin wannan ba ne ba fa, ba irin wannan ba ne ba. Magana suna da kaza, wannan da bambanci da irin wancan. Domin manzo Allah ya faɗa ta khayyaru li nutfikum alhajaz as-salih, ku zaɓa wa maniyinku maƙyanƙyasa ta gari. Da haka dole ne lokacin da zaka auri mace Ka hanga kuma a hango maka a tabbatar da nagarta gwargwadon iko, shi kenan. Da haka wannan shine abin da karatu na yi ishara zuwa gare shi, ba wani abu koma bayan wannan ba. Da haka muna kira ga wannan ɗa da ya ji wannan, in dai daga kai mai bin karatu ne, ko su waɗanda suka ɗauki hujjar suka je su kafa ta don su yi amfani da ita a wani waje, in dai da gaske ne, yadda za ku gane abin a fili, ku kwatanta shi da kanku. Yanzu ku ɗauka ku ne iyayen angon ya yi muku haka. Ku yanzu ai iyayen amarya ne, so kuke a riƙe ƴarku. Dama yanzu hujjoji ko ta ina za ku rarumo don a riƙe ƴarku. Amma ku ƙaddara ku ne iyayen ango, kuka yi wa ɗanku irin wannan tarbiyya, a ce ba ku da alfarmar daidai da shawara, ba ku da alfarmar daidai da ya sanar da ku cewa zai yi aure a gari guda. Lokacin da yake karɓar kuɗin makaranta daga hannun ubansa ya san da shi, ku ba ku san da shi ba. Lokacin da ya san masa admission, ya ubansa ya san da shi, ku a lokacin ba ku san da shi ba. Sai da ya zama mutum ya zama naku, shi kuma ubansa ba nasa ba ne. To in kuka yi haka, ku rubuta ku ajiye, ba baki za mu yi muku ba, amma irin wannan auren sai an zo an yi wayyo Allah da shi, sai an zo an yi wayyo Allah da shi. Yanzu mararin aure ake da mararin soyayya. To albarka kuma da haƙƙin iyaye tana nan tana jira a bakin ƙofa. Da haka ba mai maka fatan sharri kuma ba mai maka baki, amma mune maka hannunka mai sanda, ka kiyaya. Ba a sakere shaka maganye. Duk wanda ya rabu da iyayensa dan matarsa, to yayi abin da ya fi ma sakere shaka maganye kasada. Wannan matar in baka yi wasa ba, da ita da 'ya'yanta sai sun saka kuka. Kuma gangancin da za ka yi, kai sakaci iyayen su mutu a haka. Wallahi lokacin da za ka gane duniya tana gasa ka, ka yo ribas don ka zo ka nemi gafararsu, kuma ba sa nan, sun tafi. To a lokacin mata ta gama jiƙa maka aiki, ta gama jiƙa maka aiki. Wani bawan Allah yake gaya min, wani dattijo yake gaya masa wai yadda ake gane mace ta gari. Shi yana da ko mata biyu ne, yake wa dattijon magana, ai matsalar mata. Yace, "Yaro, ai baka san matsalar mata ba." Yace, "Allah baba, mata na biyu fa." Yace, "A baka san matsalar mata ba." Yace, "To ya matsalar mata suke?" Yace, "Ka bari sai ka zama kamanni, ɗanka ya zama kamar ka, to anan zaka gane uwarsa tana da kirki ko bata da kirki. Ka gama bata rayuwarka a kansu, komai ruwa komai zafi su kake ginawa, amma da ka girma sai ta janye 'ya'yanka ta watsar da ta janye 'ya'yan su watsar da kai." Ina jin na taɓa baku labarin wani ɗan siyasa a wata jiha daga cikin jihohi, ba zan faɗi sunan ba kar a gano shi. Ubansa mai kuɗin ƙauye ne. Da aka zo za a yi takarar siyasa, ubansa duk wata kadara mai girma ya siyar ya bashi kuɗin ya je ya takara. Da ya ci ɗan majalisa, ya je aka rantsar da shi, ya fara karɓar allowances ɗinsa, sai ya dawo. Uban abin da ya rage masa kawai tsohuwar kanta ce da ita ake ɗan masa haya, ake kawo masa na cefane. Shi dai tunda ɗansa ya samu kujera, yana ganin za a murmure. Wata rana yaron ya zo weekend, ya zo zai shiga gida, dattijan yana zaune a ƙofar gida ya harɗe akan irin kujerar nan ta dattawa. Bayan ya gaishe shi sai ya ce masa, "Kaiwa ne, ka san dai duk hidimdimin nan da aka yi, kuɗi na duk sun tafi akan harkarka. To yanzu kaga ƴan wannan tsohuwar kantin ita ta rage, da ita nake samo wa iyayenka kuɗin cefa ne. Ka kawo ɗan kuɗi a ɗan tattashi wasu harkokin a ci gaba." Da ya kalle shi sai ya ce, "To baba, bari in shiga min shawara da hajiya." Wallahi tun da ya ɗora hannunsa a kayi haka, sai da wajen minti 5 sannan ya ɗago kai. Ɗan ya ce, "Me ya faru baba?" Ya ce, "A ba komai." Ya ce, "Ai ni ban yi shawara da hajiya ba na baka kuɗi na. Yanzu kai ka san hajiyar da za ka yi shawara da ita akan ka bani kuɗi." Akwai mutumin da aka bani labari a garin nan, ɗan boko ne mai kuɗi, amma wallahi da ya kwanta jiya, jiya ya kwanta, idan irin sai an masa tsarki, sai an masa kaza, sai an kwantar da shi, sai an tayar da shi. Idan aka zo za a duba shi a gidansa, su matan da 'ya'yan suna falo suna kallo, shi sai an shiga uwar ɗaka. In mai fitowa, mai jinya ya je zai fito, sai a je yana kuka. Aka ce, "Me yasa?" Ya ce, "To ba ni da wanda zai yi hira da ni sai kai ɗin nan, ba na son ka tafi." Duk rayuwar asu ya ƙare. To ka kiyayi mace ta maka tutsinta a irin wannan lokacin. Ba ca muka yi duka ba, amma dai mafi yawanci ana samun irin wannan matsala a cikin mata.
Kwanan nan nake gani, na taɓa jin wannan magana a labari, amma sai na gan shi a Facebook ana sa wani tangame man gida, wani attajiri ya gina katon gida, amma ya haɗarin mota, an ɗauko shi gawarsa tana yarari kwana 2 da tarewa a gidan, amma suna cewa kar a shigo da shi kai ya ɓata jini, ya ɓata falo da jini. Wannan wace iriyar rayuwa ce? Shi yasa Qahtani ya ce la taqbalanna minan nisa'i mawaddatan fa qulubuhunna kathiratul mailani. Da waɗanda suka tara duniya suka bawa mata za su yi rubas su dawo duniya yau su ga me matan su suke, za su sha mamaki. Tana can abin nan da kai. Da aka ka tsaya ka yi wa matanka tarbiyya, ‘ya'yanka tarbiyya gwargwadon abin da za ka iya. In ka tafi ba ka yi asara ba, kuma in kai tsawon rai Allah zai riƙe ka. Ko su sun juya maka baya Allah sai ya riƙe ka. Amma ka kuskura ka taka haƙƙin iyayenka dan matarka, kai kuskure. Ka kuskura ka taka haƙƙin wani dan matarka, kai kuskure, musamman iyaye uwa ko uba. Wannan abin ba zai taɓa barinka ba har abada. Ita ta zauna da iyayenta lafiya, kai ta haɗa ka faɗa da iyayenka? Wani irin hauka ce? Ita ta wawura ta kai gidansu, kai ma ka wawura ka kai gidansu, a bar gidanku empty? Wani wace iriyar rayuwa ce? Ya kamata ka zama kana da hankali, ka zama kana da tunani, ka zama kai ma waye ne ƙar idan ka a buɗe. Da haka duniya makaranta ce. In ka yadda ka yi abin da ya dace, Allah ya ba da misalai da yawa. Tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Ma kana hadisan yuftara. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Da haka waɗannan iyaye ku fahimci inda muka sa gaba a game da karatunmu. Kuma wannan ɗa in dai kana neman albarka, mu ne maka wasiya da ka nemi sasanci da iyayenka. Kuma su waɗannan iyaye masu albarka waɗanda suka yi wa ɗa irin wannan hidima, kada su yi masa baki. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, kada ku yi masa baki, jarrabawa ce. Ku bari ya dawo cikin hayyacinsa. Shu'umanci na aure da shu'umanci na mace yana da yawa. Ku tafi da ɗanku a hankali a hankali, ko ba daɗe ko ba jima ɗanku zai dawo gare ku. Kuma muna fatan ita kanta matar in albarka ce, wanda haka muke fata, za ta yi wa mijinta nasiha ya je ya sasanta da iyayensa, don muna kyauta zaton ita kanta bata san haka ba. Kuma in dai neman sasanci ake yi, to lallai ɗa ya bi ubansa, ba wani sasanci sama da wannan. Biyayyar a nan ba ta shine, muna kyauta zaton uban zai yi bincike ne ya tabbatar da cewa wannan yar in ta dace da ɗansa ya aura, falillahi alhamdu. Amma in bata dace da ɗansa ya aura ba, wanda daman tun a farko abin da ya guda kenan, to muna faɗa muna sake nanatawa, wannan shine nassin abin da muka karanta a hadisin Abdullahi dan Abbas. Uban nan yana da dama ya ce ɗan ya sake ta, kuma ya dole ya masa biyayya. Wallahi in kuma bai bi shi ba, to wallahi ya kiyaye kansa, ya kiyaye abin da zai je ya dawo. Allah ya sa mu dace. Muna da tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko ya ce, Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da ilimi, basira da wadata mai amfani. To Allah ya ƙare mu baki da. Ya ce malam dan Allah ina neman addu'arka da ta ‘yan uwa musulmai baki ɗaya akan sa'ar jarabawa wadda za mu fara cikin satin nan insha Allah. To Allah ya ba ku nasara, Allah ya sa a fara a sa, Allah ya sa a samu babban rabo. Mai takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana, Allah ya ƙare mu baki ɗaya, amin. Ya ce wani ɗan uwa ma abocin wannan makaranta yana asibiti, asibitin Malam Aminu Kano, ba shi da lafiya, an rasa wani ciwo ke damunsa. To muna addu'ar Allah maɗaukin sarki ya ba shi lafiya, Allah ya yaye masa dukkanin wata damuwa, Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya zame masa kafara. Da haka takaddun da suka gabata suna neman addu'a ne. Ga na tambayar nan. Mai tambaya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Amin, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce malam, mutum ya rasu alhalin akwai azumin kafarar kisan kai a kansa, gashi kuma ‘ya'yansa da ya bari duka yara ne ƙanana, amma ya bar matarsa da ‘yan uwa. Shin waye ya fi kamata ya rama masa?
Duka ba wanda zai rama masa, ciyan masa za a yi. Kamar azumin duk gari ne, mutumin da ake bin sa bashin azumin duk gari, an gane ko? To sai ya mutu, shi ma magana mafi inganci ba rama masa za a yi ba, ciyar masa za a yi. Idan ya taɓa yin ko ɗaya daga ciki, to kenan yanzu za a ciyar masa da mutum 59. In ya yi biyar daga ciki, yanzu kenan za a ciyar masa da mutum 55, tunda dai azumin 60 ne. To da haka in kuma bai yi ko ɗaya ba, mutum 60 za ku ciyar masa cin abinci na lokaci ɗaya su ƙoshi. Ba abinci mai tsada can ba, ba kuma garau-garau ba, matsakaici. Min ausaɗi ma tuɗe imuna ahalikum, matsakaicin abincin da ake ci a gida, ba abincin ranar sallah ba, ba na biki ba, ba kuma abincin 15 ko 16 ko 17 ga wata ba na ɗan albashi. In wata ya kai ƙarshe ɗan albashi, to karime karime ake yi. To ba irin wannan abincin ba, matsakaicin abinci. Azumin da ake ramawa shine azumin bakance, shi wannan shi nasi ya zo akan cewa rama shi za a yi. To kamar yadda da yawa 'yan uwa suka sani, satin da ya gabata a wannan majalisi mun yi magana akan zuwan mu gidan gajiyayyu da gidan marayu da gidan gyaran hali ko? Sakamakon wasu 'yan uwa da suka turo mana da saƙonsu, ko wani ɗan uwa da ya turo mana da saƙo daga ƙasar China, wanda mun karanta saƙon na kaya ne, ya ce mu yi amfani da su wajen ba wa mabukata inda aka saba zuwa ƙarƙashin kwamitinmu na Arisala Foundation. To sanadiyar wannan mu kuma muka buɗe ƙofa na wanda yake da halin shi ma zai ba da wani tallafi, musamman abin da ya shafi rigar sanyi ko hular sanyi ko safar hannu ko safar ƙafa ko bargon rufa ko man shafawa ko sabulun wanka ko sabulun wanki, ƙofa a buɗe take. To alhamdulillahi, da yawa mutane sun amsa kira. Akwai wani bawan Allah wanda wani wakilinsa ya kira ni, wanda yanzu sun kawo mana dila ta bargo da dila ta rigunan sanyi. Ba mu ma buɗe ba, amma sun gaya mana ga abin da ke ciki. Akwai wani bawan Allah yanzu ina tawa Alhaji Sani mai taya ya tare ni a hanya, ya bani katan ɗin man shafawa, yana mota ta ma yanzu. Ga wani bawan Allah ta hanyar alaba da lada, sunansa Alhaji Adamu Ibrahim Hotoro, ya ba da turare guda nawa? Guda takwas ga su. Ga wani bawan Allah sunansa Abdulkadir Ahmad, shi kuma ya ba da 5,000, shi ma ta hanyar alaba da lada. Sannan mutane da yawa sun yi ga to ga wani bawan Allah Malam Rabi'u, shi kuma ya kawo waɗannan huluna. Kuma da yawan mutane sun yi ta turo mana saƙo ta account ɗinmu na Arisala Foundation, wanda nake iya tuna akwai Alhaji Nura TM Yola, in ban manta ba haka sunansa yake, wanda ya turo mana da 30,000. At least dai yanzu kusan muna da 100,000 da ɗan ɗoriya na wannan. Mai 500 ne, mai 200 ne, mai 1,000 ne, mutane suna ta sassakawa. Kuma kamar yadda muka faɗa, insha Allah a satin nan da za mu shiga za mu kai kayan. Yanzu daga yau ba za mu sake magana ba a nan, mun gama da ita. Idan Allah ya kai mu kuma turayen ranar Juma'a, su ma mun faɗa sau ɗaya, daga ranar Juma'a mun gama da waccan, sai kuma gaba, sai kuma gaba, har mu je ranar Asabar a Lu'lu'u wal Marjan, shine zai zama ranar ƙarshe. To daga nan kuma insha Allah za mu sa ranar zuwa mu gabatar da kayan da taimakon. Tuni yan uwa da yawa sun fara, waɗanda muka yi kwamiti mun tura aje a gaggano mana gidajen gyaran hali da gidajen gajiyayyu, musamman na wajen Kano, ba na cikin gari ba, na waje. Kuma wasu abubuwa da yawa na ban ƙaye da kuma ban al'ajabi da tausayi, wanda waɗansu ba za su faɗi ba a wajen karatu, da suka gaggano mana. So ya sa dai insha Allah mun samu wata kafa da wata hanya wacce ba sai mun faɗi komai ba, ku yi mana fatan alheri. So da haka duk wanda ya bayar, da wanda suke tawassuli da haka wajen neman biyan wasu bukatunsu, da wanda suka ce a sa su a addu'a Allah ya ƙare musu buɗi cikin abubuwan da suke gabatarwa da abubuwan da suka sa a gaba, da wanda suke neman aiwa magabatansu addu'a, da wanda ba su da lafiya suke tawassuli da Allah ya ba su lafiya, da dukkanin wanda yake da wata buƙata, muna tawassuli da waɗannan ayyuka na alkhairi. Allah, ba dan mu ba, dan zatin ka maɗaukaki, dan sunayenka tsarkaka da sifofinka kyawawa, ya Ubangiji ka biya mana dukkan bukatunmu. Dukkan wanda ya ba da taro ko sisi ko mai niyyar ya bayar bayi da abin bayarwa, ya Ubangiji ka hore kuma ka haɗa mu baki ɗaya a cikin ladan. Shi kuma wannan bawan Allah wanda shi ne sila, Wanda ya motsa mu a wannan lokaci, to Allah Maɗaukakin sarki, muna kamun kafa zuwa gare ka. Ubangiji, ka biya masa buƙatarsa. Ya Ubangiji, ka sanya duk abin da ya sa a gaba ya ga buɗi. Ya Ubangiji, ka ba shi nasara ta jarabawar da yake fuskanta. Allah Maɗaukakin sarki, ka iya mana abin da ya fi ƙarfinmu, ka yaye mana dukkan damuwoyinmu, ka biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi, ka ji kan magabatanmu. Ya Ubangiji, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Ya Ubangiji, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Ya Ubangiji, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.